أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakin wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da saduwa na masallaci mai albarka, Masjidul Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna yammacin Alhamis 18 ga watan Rajab shekara ta 1444, da kuma shine ya zo daidai da 9 ga watan 2 miladiya ta 2023. Insha Allah ta'ala karatu mu littafin Suwar Mihayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Rafatul Basha, muna magana akan Umar ibn Abdul Aziz, Umar dan Abdul Aziz, da mun faɗa a baya cewa mun yi magana a karan farko a darussan mu na baya akan shi, wannan kuma darasi na biyu ne akan shi. Da Mala ya ɗauko mana wasu pictures na rayuwarsa, wasu hotunan rayuwarsa da wani abu ya faru na ban mamaki da mun yi ɗaya a baya. Za mu tashi da Malik Ishawa amma suratu thalisa. Mun yi ɗaya na biyu kai mun yi na ɗaya da na biyu, za mu tashi na uku. Malik ce amma suratu thalisa, Malik ce amma wani abin ɗaukan izina a cikin rayuwarsa, da kuma wani ya faru ne a lokacin mutuwarsa, lokacin da zai koma ga Allah. Malik ce shine min suwari hayati Umar radiyallahu alaihi. Malik ce na daga cikin tarihin Umar dan Abdul Aziz, Allah wa sarki ya da shi. Fa yarwi halana Ibn Abdul Hakam fi kitabihi an-Nafis al-Musamma. Malik ce wanda ya rawaito mana wannan kissar shine Ibn Abdul Hakam a cikin littafin sannan mai daraja wanda aka sanya mai suna Sirata Umar ibn Abdul Aziz, tarihin rayuwar Umar dan Abdul Aziz. Fa yaqulu, Malice a cikin wannan littafin shi Ibn Abdul Hakam yana cewa lamma hadarat Umar al-wafatu dakhala alaihi Maslamatu bin Abdul Malik. Lokacin da ajal Umar dan Abdul Aziz ya zo, duk wasu rukunan mutuwa suka cika, ya tabbatar da cewa zai koma ga Allah. Wannan wata gaba ce wadda malamai suka ce idan dan adam yana jinyar mutuwa ko ya kusa da zai mutu, jikin shi yana gaya mishi cewa ba lalle ya tashi ba, saboda zai dinga jin wasu alamu da ɗeba tsammani na cewa wannan jinyar za ta iya zamantowa sanadiyar komawarsa ga Allah. Umar dan Abdul Aziz yana daga cikin mutanen da yake sun kyakkyawan mu'amala da Ubangiji, sun kiyaye dokokin Allah, wanda yasa ba su jin tsoron haɗuwarsu da Allah, saboda suna fatan da ɗan abin da suka yi sun ɗan taka rawar gani, suna fatan insha Allah ta'ala Allah zai kalli wannan abin ya musu rahama ya ba su aljanna. Lokacin da Adam ya zo mutuwa, baya buƙatan wani sai ya gaya masa makomarsa. A lokacin da ya zo mutuwa, shi ya fi kowa sanin me ya aikata. Balil insanu ala nafsihi basira, dan adam ya fi kowa sanin kansa da kansa. Da haka shi a lokacin zai yankewa kan shi hukunci na ababen da idan masu kyau sun fi rinjaye ya sani, idan marasa kyau suka fi rinjaye nan ma ya sani. Amma saboda gata da Allah maɗauki sarki wa ɗan adam, Allah ya ce za mu ci gaba da karɓar tubar bawa hatta idza balagatul hulqum, har sai rai ya zo maƙogwaro, a lokacin ne za a rufe ƙofar tuba. Da haka in dai matuƙar ranka ba ta tsosa ya zo maƙogwaro ba, in ka tuba ka nemi yafiyar abin da kai a rayuwarka, Allah zai yafe maka.
Amma an ka bari ya riga ya zo maƙogoro, lokacin zare shi za a yi, Allah ba zai karɓa ba. Walaysa tawbatu alladhina amalu sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an walal ladhina yamutuna hum kuffar. Allah ya ce fa tuba ba ta kasance ga mutumin da ya kasance yana aikata ayyukan laifi da sabo ba har sai ya zo dab gargara zai mutu sai ya ce yanzu na tuba. Allah ya ce wannan ba za mu yafe masa ba. Hakan nan wanda suke mutuwa suna arna, Allah ya ce su ma ba za mu yafe musu ba. Da haka idan kai mutumin ƙwarai ne, lokacin da ka zo ka mutuwa ba abin da zai tayar maka hankali, saboda mala'iku za su maka bishara da cewa kada ka tsorata, kada ka tada hankalinka, tsakaninka da Allah madaukakin sarki lafiya. Za a kawo maka gidanka na aljanna, ajiye ma shi a gabanka, sai kana jin ma duniyar zaman taciya shi tashin hankali ne. Babu wani mutumin musulmi da zai samu kyakkyawar tarba a gobe a lahira ya tsakanin shi da Allah ya zamanto babu matsala, ya rabu da Allah madaukakin sarki lafiya, ya kiyaye dokokin Allah, face sai ya tabbatar da zaman shi a duniya ashe wahala ya sha, ashe ga can gidan hutun. Shine a nan Umar dan Abdul Aziz lokacin da ya zo zai rasu yake cewa innaka ya amiral mu'minin, dakhala alai lamma hadarat Umar alwafatu. Lokacin da Umar dan Abdul Aziz mutuwa ta zo masa, mun faɗi cewa Maslamatu bin Abdul Malik ya shigo inda yake, wa qala, sai ya ce masa innaka ya amiral mu'minin. Maslama sai ya ce ya kai shugaban mu'minai, qad fadamta afwaha auladika an hadha almal, ka hana ƴaƴanka cin wannan dukiyar ta baitul mali da Allah madaukin sarki ya sanya a hannunka, ka hana ƴaƴanka ci. Tun a wancan lokacin fa, lokacin tabi'ai, akwai masu tunanin cewa dukiyar gwamnati mai mulki ya ɗauka a yi wa daƙa shi da ‘ya'yansa. Tun a wancan lokacin akwai masu wannan tunanin. Kaga kenan ita dukiyar gwamnati Allah maɗaukin sarki ya ba wa kowane mai mulki amana ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Mazala ya ce gaba ɗayan ku mai masu kiwo ne, kuma ranar kiyama Allah sai ya tambaye mu ababen da ya ba mu na kiwo. Misali Usaimin yana ganin cewa idan aka ba mutum mulki, dukiyar al'umma na hannunsa, sai ya ga wani abu da ya cancanta ya dace yayi a cikin al'umman wasu mutane, wanda dinna daga cikin yin aiki ma al'umma, ina ganin babu laifi. Kamar misali a samu wasu samari ba su da aure, hukuma sai da ce duk bari ta musu aure saboda a rage barnar yaɗuwar cutar cututtuka da kuma a rage zinace-zinace. Wannan babu komai, ai na daga cikin aikin hukuma akan na daga cikin aikin talaka akan ita hukuma din. Sai da cewa ne suna buƙatar jari, ya kamata a ba su jari, a ɗauki 500,000 a baka, 500,000 a ba wannan, a ce gashi ku je ku yi jari, ku juya ku zanto masu tsayuwa da ƙafafuwanku. A sami entrepreneurship, a koya mutane yin POP, a koya wasu sana'a daban-daban daban, duk na daga cikin aikin hukuma din. Sai muna ganin cewa wannan babu laifi. To amma da haka wannan Maslama yake cewa ka hana ƴaƴanka cin dukiyar nan da Allah sarki ya sa ka shugaba a kanta. Fa habbaza law awsaita bihim ilayya. Habbaza kalma ce guda ɗaya amma kalma biyu ne a ciki, akwai habba da kuma za. Habba fi'il madi ne, an gane, mabni al fatha. Sannan za kuma ismul ishara ne, kamar ka ce madalla, kalma ce kalmatu madihin ce, kalma ce ta yabo, kamar ka ce madalla. Ai ni ina ga ababin shawara ya shugaba, da kayi wasicin ƴaƴanka zuwa gare ni cewa idan ka mutu ni in ci ga ɗaukan ɗawainiyarsu da duk ababen da za su buƙata, au ila man tufaddiluhu min ahli baitik. Idan kuma kana ganin ni ba danginka ba ne, to ka shugaba ka wakiltar da al'amuran ƴaƴanka ga duk wanda mafifici ne mai daraja ne a cikin mutanen gidanka, a cikin zuriyarka, ƴan uwanka, ƙannanka, yayyanka, ka ce to ga ƴaƴana nan na bar su a hannunka, ka kula da su da rayuwarsu. Wato ka riƙe wani abu. Ɗan adam fa idan ya zo mutuwa kullum babu abin da yake tayar masa hankali irin ƴaƴansa ya za su bayan ya mutu. Kana ganin da ranka in ma yaya ake zuwa a fafata ne a samu abin da za a ci da ƙyar. Yau kai da kake zuwa ka nemo da ƙyar kuma gashi yau zaka mutu. A yayanka mai yiwa ba wanda ya kai ya nemo da ƙyar. Sai hankalinka sai tashi, zaka na gani idan ka mutu ma gaba ɗaya sun mutu.
Shi yasa lokacin da Adam zai mutu, mala'iku za su ce masa kada ka damu, ƴaƴanka ba Allah zai riƙe maka. Da haka babu wani abin tashin hankali, Allah kuma zai riƙe. Allah zai riƙe. Kai ma ai ba wayanka ba ne yake baka, Allah ne yake baka. Ko da dai ku za su sha wahala, ba za dai su mutu ba sai kwanan su ya ƙare. Wani kuma idan ma baban ya mutu, lokacin ma yaran suke samun gata, Allah marki sarki sai ya kawo tallafin da ba san ma ta ina yake zuwa ba. To shi ne yake cewa idan ba za ka bani su yaran kula da su ba, ka jingina lamuran ƴaƴan naka ga duk wanda kake ganin mai daraja ne a cikin mutanen gidanka. Falamman ta min kalamihi qala Umar. Lokacin da Maslama ya ga maganarsa gaba ɗaya, Umar dan Abdul Aziz sai ya ce ajlisuni. Lokacin da ake duk wannan yamutsin fa yana kwance, ya ce ku zauna da ni. Aka kama shi aka zauna da shi. Fa ajlasuhu, ka zauna da shi. Fa qala, sai ya ce qad samitu maqalataka ya Maslamatu. Yace ya Maslama, duk abin da kake so ka faɗa ka faɗa kuma na ji gaba ɗaya. Amma qauluka, amma ga maganar ka da kace wai inni qad fadamtu afwaha auladi min hadha almal, na hana ƴaƴana cin wannan dukiyar ta gwamnati da nake shugabanta, na hana ƴaƴana ci. Fa inni wallahi, ya ce na rantse maka har da Allah. Me yasa ya rantse? Annabi sallallahu alaihi wasallam na irin wannan rantsuwar wadda ba amani ma ba, dan yana maka girman lamarin da kuma darajarsa. Yace na rantse maka har da Allah, ma mana'atuhum haqqan huwa lahum. Yace wallahi babu wani haƙƙi na ƴaƴana wanda nasu ne a cikin dukiyar wanda ban ba su shi, wallahi ban hana su ba, kenan ban zalunce su ba. Umar dan Abdul Aziz ya gaji mai sunansa ne Sayyidina Umar. Abin da ya shafi aikin gwamnati ana yin sa ne a tsarin da ya shafi aikin gwamnati, ba a fita daga dokokin aikin gwamnati, musamman a wancan lokacin da ake gudanar da aikin bisa qala Allah qala Rasulullah, Allah ya ce manzon Allah ya ce, bisa dokokin Allah da manzo kawai suke aiki. Umar wata rana ɗan shi ya taɓa zuwa ya same shi a ofis yana zanne tsakar dare yana aiki, sai ya sallama. Sai na Umar sai ya tambayi yaron ya ce kai me ya kawo ka? Aikin gwamnati, saƙon aikin gwamnati ne ya kawo ko kuma saƙon mutanen gida? Sai ya ce baba saƙon mutanen gida ne ya kawo ni. Sai su tsaya, wannan ci balbal ɗin ta gwamnati ce, man gwamnati ne a cikinta. Sai hure ta. Wannan ci balbal ita kuma tawa ce, ni na zuba mata man. Sau irin wayannan uzurrukan. Sai kunna ashana, ya ce faɗi bayanin gida. Yaro ce mama ta ce ta aiko ni. Ya faɗi bayani gaba ɗaya, ce ka gama? Ya ce na gama. Sai hure nashi, sai kunna na gwamnati. An fahimta kuwa? Ina kake gani yanzu da za a ce mutum an bashi official car ya maida ta motar cefai da kai matansa anguwa? A cikin tsarin gwamnatin akwai haka? Babu. To shine yake cewa babu wani haƙƙin ƴaƴana da nasu ne sun cancanta bisa tsarin addini wani na hana su. Idan na musu haka ai su ma na zalunce su. Sai na Umar akwai ran da aka dawo daga yaƙi aka samo ganiman tufafi, sai raba wa sahabbai gaba ɗaya riga ɗai ɗai ɗai, kowanne kuma rigarsa iya gwiwa. Ya ba Abdullahi dan Umar ma riga ɗaya. Sai na Umar ya zo ya hau kan mimbari ya fara khutba, ya ce ya ayyuhan nas, ya ce ya ku mutane, isma'u wa ati'u, ku saurara ku ji ku yi biyayya. Wani sahabi ya daga hannu ya ce la sam'a wala ta'a, ya ce babu ji babu biyayya. Sai na Umar sai ya shiru. Ce me faru? Yace sai ka gaya mani rigar kowa iya gwiwa, kai rigar ka ya aka ta je har kusa da ƙaurinka ta wuce gwiwa, alama ka zalunce mu. Shugaban ƙasar duniya rigar da ya ɗauka ita zai ba wa kowane talaka. Sai na sai ya ce ai Abdullahi Ibn Umar, ya ce ina Abdullahi dan Umar, ya ce gani ya baba. Ya ce tashi ka musu bayani. Ya ce abin da ya faru shine babana in garma ne, giant ne. Sai na Umar ga dogo ga jiki ga tsayi. Ya to sai aka ya ɗauki riga da dan gwiwarsa, ni ma ya bani iya gwiwa, tawa bata wadace ni ba, tashi bata wadace shi ba. Sai na ce to baba ga ta wannan karɓa ka hada duka a waje ɗaya dan ka samu riga yalwatacciya. Ya ce to wannan shine abin da yasa rigar babana ta fita sauran ku tsawo. Mutumin sai ya ce al'an as-samu wa ta'a. Mutumin sai ya ce yanzu za mu ji za mu yi biya, ci gaba da kuɗuba. Abdullahi dan Umar zauna. Kawai kafin ka ce mai sai da Umar ya ci gaba da kuɗubarsa. Haka fa ake aikin a wancan lokacin.
To nan ma sai yake shi an dai haƙƙi nasu ne ina ba su. Lokacin da Sayyidina Umar ya zo ya albashin talakawa, lokacin an fara aikin gwamnati bisa tsare-tsaren albashi da waye, kowane mutumi an ba shi albashi daidai daidai a scale ɗin gwamnati. Da aka zo kan Abdullahi dan Umar sai aka ba shi rabin scale ɗin. Abdullahi dan Umar sai ya zo ya ce, ya baba, wannan muhajiri ne, wannan ma muhajiri ne, wannan ma muhajiri ne, ka ba shi albashi riyal kaza, riyal kaza, dinari kaza, dirhami kaza, ni kuma ya ka bani rabin nasu? Sai ce dukkan wayannan mutanen da aka taso hijira daga Makka zuwa Madina, kowa da kafar shi ya zo, kai kuma goyo ka aka yi, da aka ya za a baka kuɗin da baka sha wahala sosai ba, su da suka fika shan wahala ya kamata kuɗin su ya fi naka yawa. Yace baba haka ne, kuma na ji na yi biyayya. Yanzu a nan ya ba Abdullahi Umar haƙƙin shi ko ba shi haƙƙinsa ba? Ya ba shi haƙƙinsa. To shi a nan malai yake cewa shi ma Umar dan Abdul Aziz yana ga Maslama cewa in dai haƙƙin ƴaƴana ne shari'a ta ce in ba su, babu wanda na hana su. Walama kun liwadiyahum shay'an laysa lahum, ya ce kuma wallahi kaji ni ban kasance mai ba su haƙƙin da ba nasu ba, ba zan ɗauki dukiyar gwamnati in ba su ita ba alhali ba su cancanta ba, ba haƙƙinsu ba ne, ba nasu ba ne, ba zan iya ba. Idan na je gaban Allah me zan ce wa Allah? Ni da tara kuɗi in mutu in bari in je ina lissafi, su ana suna hawa manyan motoci in juwa ba da ni ba wallahi. Wani zaka samu ya tara wa 'ya'yansa haram wai dan kasu sha wahala, an ji an garkama shi a magarkamar ramin nan, ko juyawa ba zai iya yi ba, ba zai gyara kwanciya ba, yana nan yana lissafi, yara suna hawa suna nasa iban 'yan mata a mota. Duk dukiyar da baka tara ta hanyar halal ba, ai ba lalle ta maka amfani ba. Ɗazu ake ban labarin wani ban Allah ɗazu ɗazu da la'asar nan, wanda yake ce min a Niger Bet yaron ya ci kusan miliyan 9. A Niger Bet da ya ci miliyan 9 ya siya mota, yayi kaza, yayi kaza, yayi jari. Aka zo aka wayi gari kuɗin ya ƙare, kan mota na tafiya ita kaɗai, mota na tafiya a accident da ita, wallahi sai ta lalacin da ba za ta gyaru ba. Yace min a yanzu labarin nake maka malam, ya ce wallahi yanzu dafa indomie yake yi. Haram ne ko ba haram ba? Zai wanzu? A'a, ba zai taɓa wanzuwa ba ai. Halal ɗin ma yanzu ya ta ƙare. Kana gani albarka kuɗin babu. Ka fasa 1000 yanzu da safe ka gani, yaro ya tambaye ka baba kuɗin kaza, mace baba kuɗin kaza, kafin ba za ka samu 1000 ta ƙare. Wa amma qaulika, ya ce Maslama, amma maganar ka na cewa law ausaita bihim ilayya, ko dai ina ma a ce da na yi wasiyar ka kula min da 'ya'yana, inji shi Umar dan Abdulaziz ke ga Maslama cewa ba ka ce ya kai Maslama, ba ka ce in bar maka 'ya'yana, in yi wasiya cewa ka riƙe min 'ya'yana ka da kula da su bayan mutuwata ba, au ila man tufaddiluhu min ahli baitika, ko kuma jin bar wasicin 'ya'yana ma wani mai daraja a cikin iyalaina wanda zai kula su bayan mutuwata ba. Yes, to ansar wannan magana taka ita ma shine fa innama wasiyyi, ni wasiyata zan yi ta ne zuwa ga waliyyi, zuwa ga majibincin lamarina, fihim a cikin su lamarin yarin, wanda shine Allahu, shine Allah. Ina barin wasici na wayannan ƴaƴan nawa, kai idan na bar su a hannunka, ai kai ma watan wata rana mai mutuwa ne. Haka ne? Lokacin da ka mutu, yara nan sun jingina da kai, in ka faɗi su ma sun faɗi. Idan na bar su zuwa ga wani mai daraja a cikin dangina, mai dukiya, mai arziki, daga ya tsiyace ƴaƴana ma sun tsiyace, daga ya mutu su ma sun mutu. Amma akwai alhayyul ladhi la yamutu, wa tawakkal ala alhayyul ladhi la yamutu. Idan na bar su a hannun rayayyen da baya mutuwa, ba zai taɓa mutuwa ba, ya ce ƴaƴana ba za su taɓa tozarta ba, ba za su taɓa wulaƙanta ba, saboda na bar su a hannun Allah. Dukkan mu ne zuwa ya riƙe mu. Abinda duk muka samu yau ba wanda aji yake da tsammanin zai same shi yau. Wa ma tadri nafsun ma za taksibu gadan. Allah ya ce rai bar san me za ta samu gobe ba. Idan kana tsammanin wane da wane ne zai baka, wanda ka fi garanti din zai baka, shi zai felin ɗinka. Wanda baka tsammanin zai baka, idan Allah ya kwata maka sai ya baka. Kun yarda? Shi yasa ya ce idan na bar su a hannun Allah ba ni da matsala wallahi. Na bar su Allah kawai zai riƙe su. Wadda wannan majibincin lamari na akan su shine Allah, allazi nazzala alkitaba bil haqq. Allah shine da ya saukar da littafi da gaskiya, wa huwa yatawalla salihin. Allah kuma shine mai jibintar lamarin salihan bayi. Wannan ayar iktibasi na ayar da aka sa Annabi sallallahu alaihi wasallam Araf baya ta 96.
Ko inna waliyallahu alladhi nazzala alkitaba wa huwa yatawalla as-salihin. Allah ya ce annabi majibincin lamari na fa shine Allah wanda ya saukar da littafi da gaskiya kuma shine ke jibintar lamarin mutanen ƙwarai. In dai ka zanto mutumin ƙwarai, ka zanto mutumin kirki, wallahi ba za ka taɓa tozarta ba, ba za ka taɓa shiga na shiga uku ba, ba za ka taɓa shiga ɗaya ma ballantana ka shiga uku. Me yasa? Na sha gaya muku cewa idan ka zanto mutumin ƙwarai kana samun riba mai yawa. Zurƙani yake cewa lokacin da bayan Allah suke a tahiyya, suke cewa attahiyatu lillahi, da suke cewa wala ibadillahi salihina, amincin Allah ya tabbata ga bayin Allah na ƙwarai. Idan kai na ƙwarai ne, idan duk duniyar nan suka yi tahiyya suka ce wala ibadillahi salihin, Zurƙani ce ka shiga cikin wannan addu'ar. Kai mutumin ƙwarai ne ai. Idan ka mutu Allah ba zai taɓa barin ka ka tozarta ba. Allah ba zai taɓa barin zuriyarka su tozarta ba. Wa ammal jidaru fa kana li gulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzul lahuma wa kana abuhuma saliha. Me kake buƙata har sai ka bar 'ya'yanka a hannun wani? Kar wani ya riƙe su din, in ma riƙe su baya tsoron Allah. In ka bar su a hannun Allah, Allah madaukakin sarki ya isan maka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai dai kawai ka zama na ƙwarai, ka ba wa yaranka tarbiyya ta ƙwarai, ka bar su a hannun Allah, ga abin da zai faru. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya girma babu baba babu mama, waye kashi zama mutumin kirki tun daga Adam, amma Annabi Adam har mutumin ƙarshe da za a haifa babu. Waye riƙe shi? Allah. Wanda kake ganin yana da mama da baba ya samu gata iya gata, kulawa iya kulawa, daga gida sai makaranta, da gidansu da cross, a zo a yi cross, a yi cross, a kashi bakin falo a ajiye shi, ya sauka ya shiga falo, ba zai ƙara fita ba sai kuma za ta fi da shi makaranta. Duk tsaro da kulawar da ake bashi, ana ganin je islamiyya zai ayan talaka ba zai ma je ba. Daga lokacin da Allah ya nufaci sai ya nuna wa iyayen cewa kulawar su ba ce kulawa, kulawar Allah ya kamata a fara fifita akan kulawar iyaye, Allah sai ya jarrabi yaron. Kun yarda? Ƴaƴan talakawa ne ba su lalace ba, ƴaƴan masu kuɗi suka lalace. A resho idan aka ce ƴaƴan talakawa da ƴaƴan masu kuɗi su suka fi lalacewa. Ko rantsuwa ne ba zan yi kafara ba, duk yawan mu nan ba mai shan sigari. Kun yarda? Amma yanzu ka tara ƴaƴan masu kuɗi adadin mun nan baka isa ka samu ɗaya ko ba su shan sigari ba. Kun yarda? Wa ya tsare mu mu? Allah. Wani ma idan ya fitini ma maza ce ka fita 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 zan yi bacci, sai da kore shi ta sakata za ta yi bacci, ta turo wa layi shi. Tarbiyyarsa a layi take, amma Allah sarki tsare yaron. To shine yake cewa waliyina shine Allah, na bar su a hannun Allah, Allah ka riƙe mu ya hayyu ya qayyum. Wa alam, Umar yake cewa ka ji fa ka sani ya Maslama, ya kai Maslama, anna abna'i ahadu rajulain, ƴaƴana da kake ganin nan tsakanin biyu tsakanin ɗaya daga cikin mutum biyu suna ɓangare guda, tsakanin ɓangarorin mutane guda biyu to suna ɓangare guda, imma suna nan imma suna. Na farko shine imma rajulun salihun muttaqin, ko da ƴaƴana su zanto cikin mutanen ƙwarai masu kiyaye dokokin Allah, fasayughnihi Allahu min fadlihi, inda ‘ya'yana suka zanto mutanen ƙwarai masu kiyaye dokokin Allah, Allah zai azurta su daga falalarsa. Wa yaj'alu lahu min amrihi makhrajan, duk lamar da ‘ya'yana suka samu kansu a ciki, Allah madaukin sarki zai kawo musu mafita, ya kawo musu agaji. Haka Allah ya faɗa suratul Talaq ba aya ta 3, mai taqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wa yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. In dai ka kiyaye dokokin Allah, to Allah madaukin sarki zai kawo maka mafita. A duk yadda ka shiga cikin yamutsi, wallahi Allah sai ya cire ka. Kai dai kawai ka zamanto duk lokacin da kake cikin walwala to kar ka manta da Allah. Kar ka manta da Allah. Annabi Yusuf wa zannuni idh dhahaba mughadiban fa zanna an lan naqdir alayhi fanada fi zulumati an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin fastajabna lahu. Allah madaukin sarki ya ce Annabi Yunus zannun yayi da'awa, yayi da'awa, mutane sun ga ya fusata ya bar garin. Allah ya ce yana tsammanin ba za mu riske shi ba. Ya hau kwale-kwale zai bar garin da yake da'awa. Da ya hau kwale-kwale, kwale-kwale yayi nauyi, aka tsaya tsakiyar teku ba gaba baya. Aka ce to ya kamata yanzu an rage kaya. Ƴan kasuwa suka ce to su da za su tafi kasuwanci aka zuba musu kayansu a cikin teku, me amfani tafiyar tasa? Ai babu.
Annabi Yunus sai kaɗa baki ya ce kamata ya yi ƙuri'a. Annabi Yunus kuma duk cikin kwale-kwale ba wanda ya kai shi ƙiba. Kuma shi kawo shawara ya ƙuri'a. Aka yi ƙuri'a sai ta faɗa kan a jefa Annabi Yunus cikin teku. Aka sake ƙuri'a ta ƙara faɗa kan shi. Aka sake ƙuri'a ta faɗa kan shi, ya ce kar a sake wata, kawai a jefa ni. Yana faɗawa faltaqama hulhutu wa huwa mulim. Allah ya ce yana faɗawa kawai sai cikin ƙaton kifi. Allah ya ce falaula annahu kana minal musabbihin lalabitha fi batnihi ila yawmi yub'athun. Allah ya ce ba dan ya zanto kafin ya faɗa cikin wannan tekun ya kasance mai yawan tasbihi, bai manta da mu ba, bai manta da ni ban ji Allah. Allah ya ce wallahi da ya zo har zuwa tashin kiyama. Amma da yake mai yawan tasbihi ne, mai yawan ambaton Allah ne, lokacin da yake jina kiyaye dokokin Allah, da ya zanto haka ja'ala Allahu lahu makhraja, Allah sai ya kawo masa mafita. Wa zaqa min haythu la yahtasib, Allah kuma ya azurta shi ta inda baya tsammani. Mala'iku ne suka ce Allah ko ni bawanka mai yawan tasbihi, muna gan tasbihin shi kullun yana wucewa madaukakiyar murya. Allah yanzu muna jin tasbihin shi ƙasa ƙasa ya Allah, kamar yana cikin ƙasar ruwa fa. Allah ya ce bawana ne Annabi Yunus, amma babu matsala, bar zan cire shi. Allah ya ce kifi ya je bakin gaba ya aman Annabi Yunus. In kai ne ka shiga cikin kifi ko kaya ma sai ta kashe ka. Duk kifin da zai haɗe ka ba, ƙayarsa ta kai ta kashe ka. Wa ya taɓa cin maciji a nan? Ka taɓa cin maciji? Ƙayarsa tana iya tunuwa? Oh, waye ma ya ce taɓa cin maciji a nan? Ka taɓa cin maciji ba? Wannan ƙayar maciji ma kenan, ballanta na a zo a fara maganar ƙayar kifin da zai iya haɗiye ka. In ka shiga cikin ya kamata a ce kai ta kashe ka, amma haka Allah madauki sarki ya tsare annabinsa saboda ya kasance mai kiyaye dokokinsa. Yasa manzo Allah ya ce i'rif Allah fi raka ya'rifuka fi shidda. Ka tuna na Allah, ka san Allah a lokacin da kake cikin walwala, kana kwanciyar hankali, ba ka da damuwa, ba ka da matsala, ka yawaita ambatan Allah da kiyaye dokokin Allah. Lokacin da damuwa ta zo maka, Allah sai ya kawo maka agaji. An gane? To shine sai yake cewa wa imma rajulun talih, ko kuma ya zanto ƴaƴan nawa ba mutanen ƙwarai ba ne, ba mutanen kirki ba ne, mukibbun alal ma'asi, sun dukufa ne iya dukufa wajen sabon Allah. Falan akuna awwala man yu'inuhu bil mali ala ma'asiyati Allah ta'ala. Yace ni to in ɗana mai sabon Allah ne, bazan zanto mutumin da zan taimaka wa ɗana wajen ya samu dukiyar da zai saba wa Allah ba. Galibin Adam na sabon Allah ne ya ga da kuɗi a hannunsa. Lokacin da kake cikin talauci, zaka samu tunanin sabon Allah baka idan ƙoƙarin ka ci tuwo ne kawai. To ni bazan zanto mai ba wa ɗana dukiya da za ta taimaka masa sabon Allah ba. Su maƙala sai ya ce Umar ibn Abdul ya ce ud'u li baniya, ya ce ku je ku kira min ƴaƴana dukkan su. Fada'ahum, gaba ɗaya aka je aka kira ƴaƴan. Wa hum bid'ata ashara waladan, ƴaƴa ne, biɗa shine shekara 3 zuwa 9, falabisa fi sijini biɗa sinin. Malamai suka ce ƴaƴan su kusan yara 19. Aka kira su gaba ɗaya. Falamma ra'ahum taraqraqat aynahu, yana gani ƴaƴansa nan guda 19 ga su nan barjik a gaban sa, idanuwansa sai suka fara zubda hawaye saboda ya san dole zai mutu ya bar su. Taraktuhum alatan la shay'a lahum, ya ce da kaina na bar ƴaƴana dukkan su ga su nan samari matasa, na ƙyale su talakawa, la shay'a lahum, babu komai na dukiya a hannunsu. Thumma altafata ilaihim, ya ƙara juya ya kalli yaran, wa ƙala sai ce ai bunayya, ya ce ƴaƴana ku saurara ku ji, inni qad taraktu lakum khairan kathira, ya ce haƙiƙa na bar muku alkhairi mai yawan gaske, na bar muku tarin alkhairi mai matuƙar yawa. Fa innakum la tamuruna bi ahli minal muslimina, ya ce alkhairi na farko shine ba za ku taɓa zuwa wucewa cikin tawagan musulmai ba, aw ahli dhimmatihim, ko kuma cikin tawagar wadda aka alƙawarin zaman lafiya da su cikin musulmai, kiristocinsu da nasaransu, don da ake kan jizya a hannunsu, don da aka yi jinin zaman lafiya, ba za ku taɓa zuwa wucewa ta cikinsu ba, illa ra'aw anna lakum alaihim haqqa, face su sun sani, suna ganin ku, za su tabbatar da cewa fa ku inda ƴaƴana kuna da haƙƙi a kansu. Babanku Ya tsaya ya yi musu hidima da ɗawainiya, iya hidima da ɗawainiya. Yanzu an wayi gari ga ku nan babanku ya rasu, ba ku da komai da za ku ciyar da kanku, to ba za su ƙyale ku haka a banza ba. Haka ne? Wasu daga cikin malaman tarihi suka ce lokacin da yaran ma suka zo gabansa ɗin nan, gaba ɗayansu gwiwoyinsu da mazaunan wandunansu gaba ɗaya a fashe yake. Wani ya kalle su ya ce, ya Umar, ‘'ya'yanka fa kana gani tufafinsu ma faffarke yake fa, ba su da sutura. Ya ce na ba su suturar da in sun riƙe ta to za su samu sutura har ma ta wadace su. Idan sun yi watsi da suturar da na ba su, to za su yi tsaraici sama da wannan tsaraicin. Idan na tufatar da su tufafi haka na zahiri, ban tufatar da su tufafin da zai ba su tufafi zuwa gaba ba, ko na tufatar da su sai sun yi tsaraici bayan mutuwata. Wannan mutumin ya ce haka aka yi, sun shigo mazaunansu, gwiwarsu da farfashe. Ya ce sai da aka zo aka kai wani lokaci da na ga 'ya'yansa suna jujjuyawa a cikin kayan sarauta da kayan ado, tufafi kuma babu iyaka. Me bar musu? Tsoron Allah. Arzikin bawa yana tare da bawa ai. An gane? Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummi 40 yawman thumma yakunu alaqatan mithla dhalika thumma yakunu midghatan thumma yursalu ilayhi al-malak fayumaru bi arba'i kalimatin bi katbi rizqihi. Arzikinka fa yana jikinka, wa amalihi, aikinka kai zaka yi, wa ajali, in lokacin kai sai ka mutu, in duk duniyar nan gatan ka ne. Kenan kaga baka buƙatan wai wani sai ya tara ma arziki, in ba naka ba ne, in ya tara maka ba za ka iya ci ba. Sai babanka ya tara ya mutu, EFCC raɗe so sai ram da kai da gidanku. Tattare gaba ɗaya wallahi alazim a barku daga kai sai tufafin jikinka. Duke da aka ta yi amfani? Ba ta yi amfani ba. To shi arzikin bawa Allah ya riga ya tsaga kowa. Nahnu qasamna bainahum maishatan fil hayatid dunya. Allah ce mun tsara yadda kowa zai rayu a cikin duniya da abin da Allah zai bashi. Sana'ar da wani ya kama bai yi arziki ba, kai sai ka zo ka shiga a bayan baya sai ka yi arziki. Nawa ne baba yana kasa gora akan teburi, ɗan shi yana zuwa ya dinga zama a wajen baba yana taya baban shi hira. Yaron ya fara kasa gora irin na baban akan tire, yana yawo yana kada kwandala, ka samu yaron ya zama multibillionaire a sana'ar da baban shi goro akan teburi yake siyarwa. Kun yarda? Kaga kenan Allah ne ya tsaga ya ba wa kowa. Wani a jikin bayan gari yake yin arziki. Langa-langa ba a jikin bayan gari arziki ba? Eh mana. Kun yarda ba? Ha to. Wani kuma zaka samu shekara da shekaru yana nan cikin harkar kuɗi, amma wallahi in ka tsamo shi yadda ka san ka tsamo zare a cikin mai, za a gan shi a fige babu abin da zai iya samu. Allah ne ya so ya gan shi haka. To shi yasa yake cewa bazan zanto, yake cewa a ya ku yayana, babu wani mutum da za ku zo wucewa ta wajen shi face sai ya tabbatar da kuna da wani falla da daraja idan babanku bai saci kuɗinsa ba. Ya baniya, yayana, inna amamakum khiyaran baina amrayn. A gaba da ku kaɗan akwai wani zaɓi da kuke da shi a tsakanin wasu al'amura guda biyu. Wasu lamura guda biyu za su zo su same ku, kuna da zaɓin ɗaya ku bar ɗaya. Fa imma an tastaghnu wa yadkhulu abukum an-nara, ko dai wannan lamuran, ko dai yanzu ni in wadatar da ku, shine abin da nake faɗa yana gaban kuɗin, ko dai in wadatar da ku, ku wadatu, ku yi arziki iya arziki, amma baban ku wuta zai shiga dan kuɗin gwamnati zai sata ya baku. Zeros zeros zai ƙara. Kaga daga 1000 an ƙara zero ɗaya kuma nawa? 100,000. Ana 10,000. Daga 1000 an ƙara zero ya zama 10,000. An ƙara zero ɗaya ya zama 100. An ƙara zero ya zama miliyan. Babanku ya ƙara zero. Ku kuna nan kuna wadaƙa, babanku yana can a cikin wuta. Sha za a gane wautar wani mutumi. Wai sai ya tari dukiya ta gwamnati ya sata ya ajiye wa 'ya'yansa. Shi ya fa yana nufin fa ya yadda yaran shi kenan su rayu akan haram ne fa. Ko kana ganewa? Ya yadda yaran shi su rayu akan haram. Kuma su yaran sun san haram ne. Babansu ya mutu ya bar musu haram ɗin, kuma sun yadda su rayu akan haram ɗin. Kuma dukiyar ta biliyoyin mutane ne ko miliyoyin mutane suka yadda su rayu akan wannan haram ɗin su su kaɗai.
Mutane suna mutuwa a wani waje saboda kuɗin da ubansu ya sata. Shi ya ce ba da ni ba wannan karatun. In ba ku dukiya, in saci dukiya al'umma in ba ku, in mutun ji Allah ya ƙona ni, mun jin ba a radon Allah. Wa imma ko kuma na biyun, an taftaqiru, ku rayu cikin talauci. Wa yadkhula aljanna, babanku ya shiga gidan aljanna dan bai saci naira kowa ba. Kai ka gane, ko ɗan sanda ne yake rubuta statement ɗinka, in kai mai laifi ne a tsarge kake. Kun yarda? Ballantana a ce ga kai ga mala'ika ana ma tambayoyi akan laifin da kai kana ba da ansa. Ballantana a ce ga kai ga Allah, an saka shamaki babu kowa daga kai sai Allah. Kuna ƙiri da ƙiri da Allah, kana kallon sa yana kallon ka, yana ma tambayoyi akan laifukan da kai kana ba wa Allah ansa. Ka ga mutum ya zaka ci wannan jarabawar. Kai kuma mai laifi ne. Laifin ma ba tsakaninka da Allah ba, dukiyar mutane ka sata dan yayanka ka sha wahala. Kai kuma asalin ka mai daga ƙauye ma ka fito, ƙauyen kuma ruwan rafi ake sha. Ƙarya nake yi? Wallahi wani mai kuɗin da kake gani ya zo ya dira akan dukiyar mutane. Wallahi idan ka je ka samu inda ya primary da wallahi ba za ka yi shiga ka kwana ba. Ruwan da ya sha ya girma, wallahi sai baka mamaki. Kun yarda? Amma shi har yayi wayen da yake ganin wai bari Allah wayo kayan shi kan talauci. Idan halal ɗinka ne, amma dalla wala tansa nasibaka min ad-dunya, wannan halal masha Allah, Allah ya wadata mu. Amma kar ka yi tunanin wai dan kar yayanka su talauci ka ce wai kai zaka cire sa talauci, wannan yafi ƙarfin ka, ba aikin Allah ne. Zaka mutu kafin a binne ka Allah raba yaran da dukiyar. Haka ne? Kuma ka je kuma sai an tambaye ka a ranar kiyama akai. To shine sai yake cewa wala ahsabu illa annakum tu'thiruna an inqadha abikum minan nari al-ghina. Yace ni kuma na sani ku ba za ku kasance ba face mutane masu fifita tsamar da mahaifinku daga wuta akan talaucinku. Na sani kun fi yadda ku rayu cikin talauci akan babanku ya shiga wuta. Za ku haƙura da wadata, za ku haƙura da wadata dan babanku ya shiga aljanna. Na san ba za ku fifita buƙatar ku na wadata ku yadda kuna kallo ranar kiyama Allah ya ce khuduhu faghulluhu, a kama babanku a ɗaure shi, thummal jahima salluhu, cikin jahannama a cilla shi, thumma fi silsilatin zar'uha 70 zira'an faslukuhu, a sa masa kaca a zuba cikin wata wuta wadda nisanta ya kai zira'i 70. Wutar jahannama yadda ka san kunu haka take, ba irin wutar mai ci bal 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 bace, yadda ka san kunu ruwa ruwa, yadda ka san an narka dalma, wallahi haka take. Shi yasa manzo Allah yake cewa wani zai yi nutsu a cikin ta, ai dai abin da ba ruro ba a nutsu a cikin sa yi. Kai saboda kai soko ne sai ka zo ka tara wa yaran da wasu ma ko addu'a ba za su maka bayan ka mutu. Mu je in ba za ka gane yaran yin sa da ƙarancin albarka ba sai an jira bangado. Allah na gaya maka, a zo ana magana ana bin baba bashi, ga takardar bashi, yara su ce a gaskiya a bashi da matsalarsa. Akwai gayan da naje za mu raba, ina ga mamacin ko 5,000 ne ko 20,000 ne ta kawo tana bin sa. Mata shi ta ce bata yadda a taba kuɗinta da kuɗin 'ya'yanta ba, sai dai za a taba kuɗin sauran matan. Ita babu ruwanta, ba da ce ya ci bashi ba, ai waya ce ya ci bashi. Laifinsa shine wai kafin ya mutu ta tambaye shi wata wayarsa ya hana ta, da kishiyar tambaye sa sai ya ba kishiya. Ta ce akan wannan tsakanin shi ita babu alfarma. Kai irin wayan da zaka tara haram? Irin wayan da zaka tara haram? Ali Usman? Akwai hankali a cikin harkar nan? Man Tijani? Akwai hankali? Irin wayan da zaka tara haram? Kai haba, kowa ya zo ya nemi nashi. Billahi allazi, malam da gaske nake, kowa ya nemi nashi. Kai ba zuwa kai nema ba? Aha, kowa ne daga wani sana'a yake. Duk mu wanke jikinmu ne muka fito karatu. Sai mana. To shi yasa sai yake cewa thumma nazara ilaihim fi rifqin, ya kalli yaran nan cikin tausayawa. Wa qala, ya ce qumu asamakumullah. Yace yara ku tashi, Allah ya tsare muku.
Qumu wa razaqakumullah, ku tashi, ina muku addu'a Allah ya azurta ku. Faltafata ilaihi Maslamatu, Maslama sai juye kal Umar dan Abdul Aziz, wa qala, sai ce indi ma huwa khairun min zalika ya amiral mu'minin. Yace ya shugaban mu'minai, ni ina da wata shawara wadda ta fi tunanin kan nan alkhairi. Akwai wani abu da nake gani, wani alternative da ya kamata kai dai na san baka so ka ebi dukiyar gwamnati ka ba yaran nan ko eh, to ni ina da wata shawara akan halin da yaran nan suke ciki. Kaga wani wandan shi a fashe, wani rigar shi ta yage, wani babu takalmi, wani kaza, wani kaza. Ai bai kamata a ce ƴaƴan khalifan duniya a wannan yanayin ba. Faqala ma huwa? Umar dan Abdulaziz ya ce me shawararka? Qala, sai ce ladayya 300 alf dinarin. Yace ina da dinari 300 alfin, 300,000 na dinari. CBN rate na dinar, Kuwait dinar 15 yake equivalent to Nigerian naira 15. In ka lissafa wannan 300,000 ne, ana maganar kusan 450 million fa zai ba wannan mutum ya ce na da shi. A yanzu in aka baka 450 million, in ba Allah ba ne ne siya tsiya da kai baka tsiya har ka mutu. Wai sai tsiya ta kato miliyan 450, ta za ka tsiya ce? Ai ko mukubur ake hurawa da su ba su karewa, za ka mutu. Kullun a nemo 100,000 a hura mukubur da shi, ba za su karewa har za ka mutu ai. Kafin su kare ai Allah sa kwanan ka ya kare kamar ka mutu ai. Ka gane? Yace yana da wannan kuɗin. Wai ni ahabu halaka fa farriqaha fihim. Yace Maslama ya ce ni zan baka kyautan wannan miliyan 450 ɗin, ka raba wa 'ya'yanka kyauta dan su rayu cikin wadata. Ina ma kai ne mala, zaka anshe na da gudu ba? A ya faɗi gaskiya ne fa. Duk wani wanda ya ce ba zai karɓa ba, muna masallaci ne, ya fita Allah ka gani. Lokacin ma zan asa na sanyi, ai sai na karɓa zo yana tunanin ma tukunna ko dai a cikin lissafin an samu short. Eh, idan baka taɓa riƙe miliyan 1 ba, yau aka baka miliyan 450, wallahi ba za ka yi bacci ba. Na'am, baka saka bacci ba, bacci ba, ha ba ka isa ba kuɗi aka baka ba Allah. Wato yadda za a kashe kuɗi ya ishe ka tunani. Shi yasa Allah ya ce innama amwalukum auladukum, ƴaƴanku, dukiyanku, Allah ya ce fitina ne. To shine sai yake cewa au tasaddaqa biha idza shi'ta. Yace Umar, zan baka dukiyar ba sai ƴaƴanka ba, duk wanda ga dama kake so ka sadakar ma ka sadakar, na yadda. Fa qala Umar, Umar sai ya ce au khairun min zalika ya Maslama? Yace ya Maslama, ni ina da wata shawara wadda ta fita hakan nan alkhairi. Ka ce zaka ban dinari 300,000 ba in raba ‘ya'yana, ni kuma yana da shawara saɓanin tunaninka. Faƙala wa ma huwa ya amiral mu'minin? Maslama sai ce ya shiga mai shawararka. Faƙala Umar sai ya ce tarudduha ila man ukhista minhu. Duk wanda ka san ka tara wannan kuɗin ka tara daga cikin daga kuɗin kuɗaɗen mutane ne, to duk wanda ka san kuɗin da yake hannunka nan ba naka kai kaɗai ba ne, akwai na mutane a ciki, ka maida wa mutane kuɗinsu. Kamar yanzu ne a ce maka ma'aikacin gwamnati albashi shi 50,000, kuma a sami miliyan 400 a akawun ɗinsa, waye bashi? Na'am? A waye bashi? A ba ɗan kwangila ba ɗan kasuwa ba. Albashi 50,000, 60, 70, 100, amma yana da miliyan 400 da wani abu. Waye bashi? Shi yasa shi ma ne yake tuhumar Maslama cewa wannan duki albashinka nawa ne? A ina ka tara wannan kuɗin? Wannan kuɗi akwai cuta a cikinsa. Ina zargin akwai kuɗaɗen mutane a ciki, ka tattara ka maida wa masu haƙƙi haƙoƙinsu. Ranar kiyama lodinka kai kaɗai za ka kwashi kayanka. Shi yasa Allah ya ce wa in tad'u muthqalatu ila himliha la yuhmal minhu shay'un walau kana za qurba. Allah ya ce ranar kiyama in zaka kira wani dan uwanka, babanka, yayanka, Kaninka ka ce masa dan Allah zo ka dan taimaka min da zunubin naira 10 nan da na cuciwa ne, wallahi zai ce ba zan taimaka maka ba, waye ce ka cuci shi? Qala fa innaha laysat laka bihaqqi. Umar sai ya ce wannan kuɗin ba haƙƙinka ba ne duka, albashinka nawa ne, kuma wannan kuɗin ina ka same shi, ba haƙƙinka ba ne duka. Fataraqraqat aina Maslama, attake Maslama shi ma fashi da kuka. Wa qala rahimakallah, ya ce Allah ya ji kanka ya kai Umar, ya amiral mu'minin, ya kai shugaban mu'minai, hayyan wa mayyitan, Allah ya ji kanka kana raye, Allah ya ji kanka bayan ka mutu. Yayi masa wa'azi ko masa wa'azi ba? Faqad alanta minna quluban qasiya, ya ce ka tausasa mana zukatanmu wadda da sun kasance ƙeƙasassu. Zuciyar ɗan adam ta bushe ta fi dutse tauri. Shi yasa Allah ya ce thumma qasat qulubukum min ba'di dhalika fa hiya kal hijarati aw ashaddu qaswa. Zuciyarku Allah ya ce bayan nan ta bushe ga banu Isra'ilawa. Allah ya ce taurinta ya zanto kaman dutse. Allah ya ce kai ta ma fi dutse tauri. Wa zakartaha wa qad kanat nasiya, ya ce kuma ka tunatar da zuciyarmu wadda gabaninka tunatar ta kasance ta manta da Allah. Wa baqaita lana fi salihin dhikran, ya ce kuma ka ban mana abin ambato a cikin mutanen ƙwarai. Yanzu kaga Maslama ya ɗauki maganar Umar kenan ba, zai je tattara kuɗaɗe mai da masu shi. Thumma stabba an-nasu akhbara abna'i Umar min ba'dihi. Mutane sai suka dinga bibiyan labarin yayin Umar dan Abdulaziz ya kasance bayan mutuwar sani. Yaran sun tozarta, sun tagayyara, sun wulaƙanta ko Allah ya tsare su. Fara'u annahu mahtaja ahadun minhum wa laftaqara. Bincike ya tabbatar da cikin yayansa guda 19 nan babu wani wanda yake roƙon mutane wani abu, kuma babu wanda ya talauci. Allah ya wadata su, ya azurta su. Wa sadaqa Allahu al-azim idh yaqul. Mala ce Allah ya gaskiya inda yake cewa wal yakhsha, su ji tsoro fa, alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dhi'afan khafu alaihim, wadda suka bar wata zuriya mai rauni a bayan su, wadda suke ji musu tsoron wani abu na talauci zai same su. Khafu alai, suna jin tsoro wani abu na mugunya talauci zai sami yaran. Allah ya ce in ba su san haka ya faru, falyattaqillah, a lokacin da suke su iyayen su kiyaye dokokin Allah, wal yaqulu qawlan sadida, Allah ya ce su zanto masu magana madaidaiciya, Allah zai tsare maka zuriyarka. Abin da shi Allah yake so shine ƴaƴankan da ka haifa dama ba kai ka ba wa kanka ba. Lillahi mulku samawati wal ard. Allah shi ke da cikakken mulkin sammai da ƙasai, yahabu liman yasha'u inasan wa yahabu liman yasha'u zukur. Allah ne yake ba da kyautan ƴaƴa maza ga wanda ya ga dama, ya ba da kyautan ƴaƴa mata ga wanda ya ga dama, aw yuzawwijuhum dhukran wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqiman. Wani kuma Allah ya cuɗanya masa yaransa, wani ɓangaren maza, wani ɓangaren mata. In Allah ya ga dama wani kuma sai ya gan shi santalilan saurayi, mutum iya mutum, amma sai dai baya haifuwa. Dama Allah madaukin sarki baka ba wa Allah ko naira bai baka kyautar ƴaƴan. Kyauta ne Allah ya baka. Shi yasa Annabi Zakariya ya cewa habli min ladunka, na'am, habli min ladunka zuriyatan tayyiba innaka sami'ud du'a. An gane, Allah ka bani kyauta. Shi Allah dan da yake haka kyauta ne. Allah ya ce idan kana so bayan ka yi kyau, to kai din ka zanto mai kiyaye dokokin Allah. Bakinka ka faɗi magana madaidaiciya, Allah madaukakin sarki sai karɓan maka ya tsare maka zuriyarka. Wayanka da dabararka kai dai ka iya abin da zaka iya bisa tsarin shari'a da neman taimakon Allah. Ba wayanka ne, ba dabararka ne, ba iyawarka ba ne. Allah ka tsare mana zuriyarmu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Fa subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.